أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 1 ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 Hijiriya, wanda ya yi daidai da kwana 4 watan 8 shekarar 2024 miladiya. Jama'a musulmai, godiya ga Allah madaukakin sarki. A yau tsarabarmu ita ce fa'idar man gyaɗa ga jikin ɗan adam. Masana, kamar yadda yake sananniya ce, sun kasa mayuka zuwa gida-gida kamar haka. Akwai mai wanda tana barci a yanayin wato sanyin ɗaki. Akwai mayukan da ba sa barci a yanayin zafin ɗaki. Waɗannan mayuka waɗanda suke barci a yanayin sanyin ɗaki, yawanci galibi mayuka ne da ake samun su daga nama ko abin da naman ta haifar. Misali, kitse ne, ko dai wato irin mayukan da aka cire shi daga cikin ɗanyen madara da sauransu. Waɗannan mayuka waɗanda suke barci suna sa wa jikin ɗan adam ƙazanta, datti, kuma rashin lafiya ne. Suna karya garkuwan jikin ɗan adam. Daga cikin mayukan da suke ba sa barci akwai man gyaɗa, domin mayukan da ba sa barci su ma sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke al'ahadiyatu ghairu al-mushabba'a, akwai al-muta'addida ghairu al-mushabba'a. Man gyaɗa tana daga cikin al'ahadiya ghairu al-mushabba'a. Wato man gyaɗa a taƙaice matuƙa ce ga jikin ɗan adam. Mufidun jiddan jiddan li amradi ad-dimagh. Matuƙa tana da amfani ga cututtuka na ƙwaƙwalwa, musamman abin da ya shafi jijiyoyi, kamo daga mantuwa. Man gyaɗa magani ce ga mantuwa da ake ce da shi Alzheimer. Tsofi waɗanda suke gida, sanadiyar girma ko makamantan haka, suna da yawan mantuwa. Yara waɗanda suke so su haddace ko ɗalibai waɗanda suke so su haddace karatu suna da mantuwa. Mata zaunannun gida suna da mantuwa. Bal ko kai ɗan kasuwa kana da mantuwa. Waɗannan fi'a gabaki ɗayansu gare su man gyaɗa. Su dinga amfani da man gyaɗa teaspoon safe, teaspoon da dare. Alal akalla a sati su yi amfani da man gyaɗa sau uku. Matuƙa ne a gare su. Wannan ciwon mantuwa zai zama babu. Heart attack, wato maganinsa shine man gyaɗa. Man gyaɗa tana hana heart attack, mutuwan bazata. Man gyaɗa tana hana eclampsia da irin waɗanda suke haifuwa yana samun su. Shi yasa man gyaɗa matuƙa ce ga irin cututtukan da suna zamanto abun maimaituwa ga nasaban wasu, ga familin wasu, ga salsala na wasu. Misali, abu ne wanda yake sananne a wani family, a wani gida suna haifan yaro mai katon, wato wani gaba na jikinsa yanayinsa daban da na wasu. To in har ana amfani da man gyaɗa, yana tunkuda wannan. Sanda kina da ciki, Alal akalla tun da ke kina da ciki, kar ya wuce sau biyu kina amfani da man gyaɗa a sati. Teaspoon safe, teaspoon da dare. Hakan nan man gyaɗa tana hana tasammum na mata masu ciki, guba, a haifi yaro wani gabansa ba daidai ba, a haifi yaro kan shi kato ko wani halittansa ya canja. Idan har ana amfani da man gyaɗa sanda ana juna biyu, a dafe-dafe ne, a abinci ne, kaza da kaza, insha Allah, Allah zai kare ga waɗannan ciwo. Hakan nan man gyaɗa matuka ce ga ciwon paralyze, waɗanda suke fama da ciwon mutuwar barin jiki ko mutuwan jiki gabaki ɗaya, ko waɗanda suke fama da ciwon karkarwa. Waɗannan gabaki ɗayansu gare su man gyaɗa. A dinga amfani da man gyaɗa teaspoon, man zaitun teaspoon. Man zaitun kuma ya kasance na kamfani mai kyau, musamman misali kamfanin Lesa Extra Virgin Olive Oil, wanda yake na kwalba ba na roba ba. Matuka ce wannan, jaudan shi yana da kyau, amma akwai wasu wanda suna rubuta zait zaitun bikir, amma kuma karya ne, ba man zaitun ba ne full, an cakuda da wasu mayuka, ba mamaki kuma bai wuce 5% a ciki ba. Wani ma wasu ne suke durawa, suke zubawa su yi sealing a sunan man zaitun, a yi wato sealing a dinga sayarwa mutane. Saboda haka a zabi man zaitun mai kyau, an hada da man gyaɗa, teaspoon safe, teaspoon da dare. Wannan ciwon da muka fada na karkarwan gabobi da kuma wato mutuwar barin jiki da sauransu, insha Allah zai zama musu magani. Hakan nan man gyaɗa tana da matuƙar amfani ga cututtukan da suke kamuwa ko suke addaban zuciya, domin man gyaɗa tana kunshe da vitamin E, wato tana kare duk wasu cututtukan da sukan yakan zuciya, kumburin zuciya da sauransu. Yawanci idan aka yawaita amfani da mayukan da suke barci, zuyut almushabba'a, wajen dafe-dafe ko wajen amfani irin su Blue Band da makamantansu, ana yawan amfani. To, cell din jini a cikin jini, adduhun athulathiya, za su karu. Idan waɗannan cell na wato mai a cikin jini suka karu, sai su dinga tattaruwa a tasha-tasha na jiki. Daga cikin abin da za su kawo, liver fatty da sauransu, sai su kara cholesterol. A wannan sakamako mutum zuciyar shi ya kumbura, fuska ya kumbura, kafa ya kumbura, ana tari. Yawanci amfani da mayukan da suke mara nagarta, ba kamar irin su man gyaɗa ba. Domin man gyaɗa free cholesterol, bi ma'ana cholesterol wanda yake mara amfani babu shi, cholesterol mai amfani da shi. Domin man gyaɗa tana wanke hanyoyin magudanan jini daga cholesterol wanda yake wato sa kazanta ko sa ciwo daga jiki. Domin ai dama jikinmu yana bukatan cholesterol don aikin jijiya da sauransu, aikin ƙwaƙwalwa, aikin zuciya. Amma fa cholesterol mai amfani. Wannan mara amfani illa ne ga jikin ɗan adam. In ana amfani da man gyaɗa wajen dafe-dafe ko wajen amfani da shi haka, tana koran dukkan cholesterol da mara amfani, liver, wanda zai kai ga liver fatty ko ciwon zuciya da makamantansu. A wannan sakamako kuma magani ne na hawan jini. Man gyaɗa abu ne wanda yake wato mutawaffira a nan yankinmu ta ƙasar Hausawa da makamantansu. Amma wasu ƙasashe kawo musu ake yi domin ba su da man gyaɗa. Kuma yana da kyau in za a nemi man gyaɗa, a siyi man gyaɗa daga waɗanda suke amintattu. Kar wasu su yi wani siddabarunsu, suna haɗa man gyaɗa da wasu mayuka daban, yanda kai ba za ka gane ba. Kuma wasu idan suka yi amfani da man gyaɗa, akwai hasasiya, akwai borin jini da yake samun su, allergic. Wannan wato yawanci yana daga irin man gyaɗan da mutumin ya yi amfani. Akwai man gyaɗan da ana cirewa daga ɗanyen, ma'ana gyaɗan ba soya ba, aka cire wannan man gyaɗa. To wannan tana da ƙarfi, wannan mai tana da ƙarfi, to shi yawanci yana sa hasasiya. Amma man da aka ƙona gyaɗa, aka soya gyaɗan kafin aka cire wannan mai, yawanci ƙarfinsa bai kai wancan ba, yawanci wannan babu hasasiya. Man gyaɗa free cholesterol, free protein, babu protein daga man gyaɗa. Yana da inganci ga dafe-dafe. Hakan nan man gyaɗa tana tunkuda kansa daga jikin ɗan adam, kansan mama ko kansan kayan ciki. Kowane irin nau'uka na kansa tana ragewa, sannan kuma tana tunkudawa. In ana amfani da man gyaɗa, ba yiwuwar kamuwa da kansa, domin tana kunshe da antioxidant. Tana ƙara immune, garkuwa na jiki. Idan ko garkuwa ta yi ƙarfi, ba kai ba ciwon gabobi, ba kai ba ciwon siga, ba kai ba ciwon kaza, ciwon kaza. Duk wani abin da ya shigo jiki, kwari ko kuwa sinadari na ciwo, to man gyaɗa tana yakan wannan abin, ta fitar da wannan abin daga jiki. Man gyaɗa matuƙa ce ga jikin ɗan adam. Waɗanda suke fama da ciwon kansan mama a familinsu, gare ki man gyaɗa. Haka waɗanda suke fama da ciwo na siga, gare ku man gyaɗa. Domin man gyaɗa tana rage siga a jikin ɗan adam, tana kuzarantar da gaba mai cire sinadari mai daidaita siga a jikin ɗan adam. Ma'ana tana ƙarfafa wato pancreas don ta cire insulin daidai, ta daidaita siga a jikin ɗan adam. Waɗanda suke fama da ciwon siga, gare ku man gyaɗa. Kamar yadda tana maganin hawan jini. Kuma man gyaɗa tana hana kasancewar tsakuwa daga gallbladder, daga marara, daga madaci. In ana amfani da man gyaɗa, to ba kai ba tsakuwa daga madaci, musamman waɗanda suke fama da ciwon siga. Akwai yiwuwar wato tattaruwar sinadarai masu kama da tsakuwa a cikin gallbladder su, amma in suna amfani da man gyaɗa, ba zai kasance ba. Waɗanda suke fama da wato rashin barci, tsoro, haushi ko mutum kunci makamantan haka, gare ku man gyaɗa. Waɗanda suna fama da matsalolin gabobi, ko masu masu ne ko mara masu, ma'ana waɗanda suke da tabin aljanu ko waɗanda suke ba su da tabin aljanu. In masu tabin aljanu ne, a samu man gyaɗa a tofa Ayatul Kursi daidai gwargwado, Ikhlas, Falak, Nas ko surori a ciki, a dinga shan man gyaɗa teaspoon sau biyu zuwa uku a yini don ciwon kai da sauransu. Man gyaɗa matuƙa ce ga jikin ɗan adam. Haka nan man gyaɗa tana rage wato ciwon gabobi, radadi na ciwo idan ana shafawa kuma ana haɗa da man habba Ana dan sha teaspoon safe, teaspoon da dare. Ana hada shi da bi ma'ana man habbatul baraka. Man gyada matuka ce ga jikin dan adam. Wato wannan ni'ima ce wanda Allah Ta'ala ya yi mana a nan kasashe mu na Hausa, wato da muka waye muna tare da irin su man gyada. Inda mun san fa'idar man gyada, da ba mu rabu da man gyada ba, da ya kasance muna amfani da su a cikin jerin abincinmu. Abinda muka fada daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.